Dalilin haka ya kashe jirajirai 12,000, in ji malaman tarihi. Kuma Fir'auna ba fari ba ne, kuma ba baki wuluk ba ne. Duka irin waɗannan mutanen da nake buga muku misali ne. To kai tsaye bari mu ci gaba da bada tarihin da Yahudawa suka bayar kaɗan a kanta, domin su Yahudu ba su yarda da Annabi Salihu ba, saboda Annabi Salihu Balarabe ne. Ba su yarda da Annabi Hudu ba, saboda Annabi Hudu Balarabe ne. Ba su yarda da Annabi Sha'ibu ba, saboda Annabi Sha'ibu Balarabe ne. Ba su yarda da Annabi Isma'il ba, suka ce Annabi Isma'il Balarabe ne. Ba su yarda da Annabi Muhammad alaihi wasallam, saboda shi Balarabe ne, ba su yarda da shi ba. A don haka in suka zo tarihin, sai suka ƙarfafa tarihin matan Annabi Salihu, amma sun ƙi su ƙarfafa tarihin Annabi Salihu ɗin, saboda baya daga ciki. Su Yahudawa sun fi son tarihin Yahudawa 'yan uwansu, suna tribalism. In annabi ya fita ba a cikin Yahudawa ba, sai su ƙi shi saboda hasada da ƙyashi. Kun gane? Saboda haka ba daidai ba ne. Malami ko ba ka son shi, idan ya faɗi gaskiya, ka yi da gaskiya. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shaiɗan ya faɗi gaskiya da ya ce Ayatu Kursi'u magani ne na aljannun da ba a ɗaure su ba, magani ne na aljannu masu yawo a cikin mutane. Kun gane ko? Aljannu da suke yawo a cikin mutane, in ka karanta ba za su iya taɓa ka ba. Abu na biyu, su Yahudu suka ce shi wannan Annabi Salihun sahuran ɗin an ɗauke ta ne aka je aka yadda ita a bakin beach. Wannan Nil ɗin ya ratsa, yana nan gashi a Misra, ya fi ƙarfi ta Misra tun da Fir'auna ya jawo kogin. Ya ratsa ya tafi Sudan.
ونادى فرعون في قومه.
Allah ya ce Fir'auna ya kira mutanensa.
قال يا قوم.
Ya ce, ya ku mutane na.
أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي.
Ya ce ba ni adda mulkin Misra ba, ga ƙorama tana gudana a ƙarƙashin Misran, ga ta tana gudana, ba ni adda mulkin Misra ba?
أفلا تبصرون.
Afala tubsiruna, ba za ku kalla ku duba ku gani ba? Saboda haka Fir'auna ya alfahari da wannan kogi ɗin. To wannan Nil ɗin ya ratsa ya je Sudan. Wannan Nil ɗin ya ratsa shine ta gefen Eritrea, wato wuraren Eritrea ɗin duk ya ratsa. Don haka su mutanen Sudan in sun kan hau kan teku, ma'ana sun hau kan kogin, daga nan sai su fada Maliya. Daga Maliya shikenan kawai sai su tsallake sai Jidda, sai su tafi aikin haji. Ko mutane da suke tafiya da kafa da, in sun tashi sun tafi Maiduguri a ta yanzu, yanzu ba zai yi ka tafi ta hanyar ba saboda babu tsaro. Amma a da in ka tashi daga Najeriya, in ka tashi daga nan in ka yi Bauchi, daga nan Plateau ka yi Bauchi, daga Bauchi ka shiga Soro, daga Soro ka shiga Darazo, zan dinga yin tsallakewa, daga Darazo ka shiga Kari, daga Kari ka shiga Potiskum, daga Potiskum ka wuce Yobe. Suna da arzikin kanwa. Lokacin duka sabai ma suna zuwa har wajen, ana ɗiba ana tafiya da kanwa saboda dabbobi suna ci. Daga Yobe sai ka tashi daga kai sai abun nan, ba Sarmu Shek ba, a Binishek. Daga Binishek shikenan kuma sai Maiduguri. Duk da daga Yobe, daga Potiskum zuwa Maiduguri a kilomita ya kai kilomita 90 da wani abu ko 90. Masu sauraro na, in na ƙara ku yi haƙuri, in na rage kuma ku yi haƙuri. Haka Maiduguri, daga Yobe zuwa Maiduguri kilomita 100 da ko 70 ko 160 ko ƙasa da haka. In na ƙara ku rage, ku yi haƙuri. To da haka daga wurin kuma sai ka fada sai ka tafi ko ka bi a Dikuwa, don lokacin ta zama daula mai ƙarfi lokacin. Ko kuma daga wurin ka fada, bari mu tsallake, sai ka yi Jamaina, Chadi. Daga Chadi sai Sudan. To daga Sudan, in kun zo Sudan za ku je wani wuri ko Nauba ko wani wuri, akwai wurare da ake bus stop inda ake taruwa, sai a zauna a wurin. Idan an zauna, mutanen Mali su zo, mutanen wato a zauna a Tumbuktu.